A halin yanzu manyan birane a ƙasar Isra'ila da suka haɗa da manya-manyan tituna, babban filin tashi da saukar jiragen sama na Tel Aviv da wasu daga cikin manya-manyan unguwanni a halin yanzu sun cika da liƙe-liƙen manya-manyan banoni na shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, inda ake rubuta jawaban godiya kamar su "Thank you, we appreciate it" da dai abubuwa da dama wanda suke nuna matuƙar alamar yabawa akan matakin da shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump akan rawar da ya taka gurin tabbatar da ƙudurin tsagaita wuta da abin da zai jawo sakin fursunoni baki ɗayansu. Manya-manyan hotunan shugaban da aka gani a cikin allunan talla wanda suke cikin Rising Square Round da kuma Dizengoff na cikin ƙasar ta Isra'ila sun bayyana hannun masu rubuce-rubuce a ciki cikin jawaban godiya kala-kala a cikin lokacin da ya rage fi kwanaki 2 zuwa 3 da ake sa ran shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump zai ziyarci ƙasar ta Isra'ila a cikin shirin da ake tabbatar da an samu tsagaita wuta tsakanin ɓangarorin tare da tabbatar da sakin dukkanin fursunonin da ke hannun ƙungiyar Hamas kamar yadda yarjejeniyar ta shugaban ƙasar Trump ta ƙunsa. Yarjejeniyar da ƙasar ta Amurka ta jagoranta ta kawo ƙarshen rikicin shekaru 2 inda aka buƙaci tsagaita wuta tare da sakin dukkanin fursunonin da ke kowane ɓangare tare da shigar da kayayyakin jin ƙai zuwa yankunan na zirin Gaza masu fama da tsananin tashin hankali da kuma hauhawar yunwa. Shugaban na ƙasar Amurka Trump, wanda ake sa ran zai shiga ƙasar ta Isra'ila gobe, ya bayyana cewa wannan yarjejeniya ta kasance ta farko domin tabbatar da ɗorewar zaman lafiya a yankin na Gabas ta Tsakiya. A yayin tattaunawa wadda jaridar Haaretz ta jagoranta da mazauna birnin Tel Aviv, sun bayyana cewa suna matuƙar farin ciki tare da godiya ga shiga tsakanin da shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya yi. Sai dai sun bayyana cewa ra'ayi da dama namu ya bambanta akan wani mutum zuwa mutum. Amma abu ɗaya wanda muka haɗu da kai a kai gaba ɗaya shine mun gaji da yaƙi, muna buƙatar kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya tare da tabbatar da cewa wannan yarjejeniyar tsagaita wuta ta ɗore, kada ta zama ta wucin gadi kamar yadda muka saba gani a baya. A yayin da gwamnatin ta ƙasar Isra'ila ke shirye-shiryen tarbar shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump a cikin tsakar gidan na Isra'ila, jami'an tsaro sun tsaurara matakan tsaro akan hanyoyi. Masana sun yi hasashen cewa wannan jawabi da bayyana godiya a fili ƙarara na nuna asalin yadda ƙasar Amurka ke da tasiri a cikin gudanar da mulkin ƙasar Isra'ila, musamman bayan jawo ƙudurin wannan tsagaita wuta wanda ya kawo raguwar tashin hankali tare da raguwar zubar da jini a cikin yankin na Isra'ila da ƙungiyar ta Hamas. Sai dai a ɓangaren Falasɗinawa, wasu masu sharhi suna da matuƙar zargi da kokwanto a kan cewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fifita ƙasar Isra'ila a cikin yarjejeniyar, inda suka bayyana cewa asalin gundarin abin da yarjejeniyar tsagaita wuta ta ƙunsa bai kawo asalin tushen yankewar tushen rikicin ba, inda suka bayyana cewa dukkanin abubuwan da shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya gabatar a cikin tattaunawar, mafi kaso 95 cikin 100 na abubuwan sun fi amfanar yankin ƙasar ta Isra'ila.